Bismillahir Rahmanir Rahim. Sakaci kashi na 5. A fusace yake buga jikin bangon ɗakin da wata irin kujerar dining ɗin da aka zuba masa a ɗakin, kasancewarta ta ƙarfe ce wacce aka yi ta da zinari. "Ba za mu sake kwana a nan ba, dole ne mu bar cikin nan yanzun nan," ya faɗa duk ya biya haɗa zufa, amma kuma bai bar bugun jikin ginin ba. Sai dai kuma duk bugun nan da yake yi babu alamun ƙwarzana a jikin ginin, balle kuma har a kai ga ta rushe su su samu damar ficewa. Wurgi yayi da kujerar yana sakin nan nauyin ajiyar zuciya. Juyowa yayi ya ga ƙannan nasa Dina da Aiman da suka riƙe hannu tsaye suna kallon sa. Wurin su ya zo kafin kuma ya kama hannunsu ya je ya kwantar da su kan gado tare da faɗin su yi bacci. Rungumosa suka yi suna kuka kafin Dina ɗin ta ce, "Yaya, kai ma ka yi baccin mana." "Ba za mu yi ba idan kuma kai ma ba kai ba." Shiru ya yana kallon ta cike da tausaya kafin ya ce, "Ni ma ba zan iya yin baccin ba ba tare da ku ba, amma yanzu ina son yin wani abu ne. Ku yi bacci ke da Aiman, babu inda zan je, ina cikin ɗakin nan ina kallon ku." Bargo ya rufa musu kafin ya sauka daga kan gadon yana tunanin abin yi, inda kuma idanunsu ke kan shi duk inda ya yi. Wata dabara ce ta faɗo masa na cewa ya yi alwala, ya yi sallah, sannan ya roƙi Ubangiji ya kawo masa ɗauki shi da ƙannansa. Waige-waige ya yi, sai dai kuma babu wata ƙofa a ɗakin balle window, don hatta toilet babu a cikin ɗakin. Idanunsa ya kai ga dining ɗin, nan ya hango jug ɗin zinari a kai, hakan kuma ya sa shi saurin ƙarasawa yana ɗaukar jug ɗin. Cikin ikon Allah kuwa ya sa'a akwai ruwa a ciki. Bai damu ba, ya samu guri daga gefe, a nan ya shiga gabatar da alwala bayan ya yi bismillah. Idanu ya rufe da kuma nufin kai shafar fuska, sai dai yauƙin da ya ji a hannunsa ne ya sa shi saurin buɗe idanu yana kallon hannun nasa. Ƙara ya sa yana yin wurgi da jug ɗin yana bin hannunsa da ya gama ɓaci da kallo. Tabbas wannan abu ba ruwan gaske ba ne, ba ma sai wani abu mai yauƙi kore abin ƙyama wanda kuma ba za ka iya tantance ko menene ba, shin majina ne ko kuma dai wani abin daban. Saurin goge hannunsa yayi a jikin bedsheet ɗin gadon da ke kusa da shi, yana jan baya a kyamace yana bin abin da kallo, ganin yadda yake ta motsi yana kuma wani bulbul yana yin balon. Ƙannansa da suka yi zugum akan gado suna kallon shi ya kalla kafin ya tashi da sauri ya ƙarasa gare su yana jawo su jikin shi. Wutar ɗakin ne ya ɗauke, inda kuma wani irin duhu mai tsanani ya mamaye ɗakin wanda ko ɗan uwansa ma ba sa iya gani. Gadon da suke kai ne suka ji ya hau girgiza, ga kuma sukuwa da kuma sukuwa, ga kuma kukan doki da suke ji wanda kamar a cikin ɗakin ne hakan ke faruwa. Toshewa ƙannansa baki yayi kasancewa sun fara ihu, hakan ne ya sanya ɗakin yin tsit kamar babu mutane a cikinsa. Dariya aka kece da shi cikin ƙatuwar murya mai mummunan sauraro kafin kuma a fara magana cikin yaren da ba su fahimci koma me ake faɗa ba. Dariya aka sake kwashewa da shi cikin muryoyi mabambanta, ana haɗawa da ihu mai rikitar da dukkanin mai sauraro. Wani irin tsawa aka daka kai ka ce aradu ce ta faɗo ƙasa. Babu zato kuma babu tsammani aka yaye rufin ɗakin da suke ciki, kafin kuma su ci gaba da jin tsawa da ma kuma buge-bugen abubuwa wanda ke nuni kamar faɗa ne ake yi. Duk abin nan da ke faruwa Din bai motsa ba kuma bai saki bakin 'yan uwansa daga hana su yin ihu ba, duk da kuwa ya ji tsoro matuƙa a cikin zuciyarsa, sai dai hakan kuma bai sanyaya masa gwiwa gurin nuna jarumta ba. A hankali ya ɗaga kansa sama yana kallon inda yake hango sararin samaniya da taurari a kai, ga kuma hasken farin wata da ya dallo setin su shi da ƙannan nasa. Gilmawar wata katuwar abu ya gani, hakan ya sa shi saurin mai da kanshi ƙasa yana rintsa idanu. Wannan abin nan kuwa wanda zan iya cewa tun da nake a duniya ban taɓa ganin halitta mai ban tsoro irinsa ba. Gashi nan dai dabba ne, amma kuma ban taɓa ganin irinsa ba cikin nau'in dabbobi ba. Da ya zo wucewa da tsananin gudu domin kaiwa abokin gaban shi farmaki, wani irin birki ya ci yana kuma fitar da huci mai tsananin zafi ta jibgegiyar hancinsa. A fusace ya juyo yana wara gabza gabzan haƙoransa yana kallon rufin abin da ya tsallake yanzu, wanda kuma yake kamar rami ce mai zurfin gaske a gurin. Faratan kafafun da suka kasance masu shegen tsinin yawa takobi ya ja a ƙasa kafin kuma ya taho da mugun gudu yana faɗawa cikin wannan ramin da ya gani. Din da ya ji shiru tun wurgawar abin ne ya saki wani irin nan nauyin ajiyar zuciya yana goge gumin da suka tsatsafo masa Jikin kafar ta, kasancewar ya rufe wa ƙannansa baki da hannayensa. Ɗagowar da zai ya ji durkowar abu a gabansu, inda suka haɗa ido da Din. Baki ya buɗe da niyyar yin ihu, sai dai ya ji ya kasa ihun kafin kuma ya mai da bakin a hankali ya rufe, suna kallon kallo da wannan dabbar da ke ta faman zuba wani irin gurnani da yawu kamar ya ci babu. Zagaye sai fara yana shinshina su, inda Din ɗin kuwa ya ƙara matsa bakin ƙannansa yana shigar da su jikin shi, kasancewar kada su samu ikon yin motsi. Gabansu ya sake dawowa yana ƙura Din da idanunsa ya wajen jan wuta yana kallo. Wani irin haushi mai cike da gurnani yayi a daidai fuskar Din ɗin, kamar ya haɗiyo kansa, sai dai ko motsi bai ba, haka ma kuma bai kifta idanunsa ba. Da ɗan baya abin ya koma kafin ya sake zuwa da gudu kamar zai haɗiyo su dukkansu yana sakin haushi. Sai dai nan ma Din ɗin yi yayi ma kamar gunki, ya kafa wuri guda da ido baya ko kiftawa. Zagaye ɗakin abin yayi kafin kuma yayi wani irin mugun tsalle ɗaya yana ficewa daga gon. Ficewar abin nan ke da wuya jikinsa ya kama rawa kafin kuma komai ya dawo normal, ɗakin na gaurayewa da haske. A hankali ya cire hannun shi a bakin ƙannensa yana ɗaga kansa sama, sai dai kuma ya ga komai ya koma kamar babu abin da ya faru. Sakin ƙannan nasa yayi yana komawa da baya ya kwanta, nan su ma suka bi shi suna sake makalkale shi. Hawaye ne ya zubo masa wanda bana komai ba ne ba sai na tsantsar tausayin ƙannansa da ma kuma kansa da yanda zai yi ya samu ya kuɓutar da su daga wannan duniyar mai cike da muguwar firgici. Kwakwalwarsa cike da ɗimbin tunane-tunane, bacci ya awon gaba da su. Da wata irin ciwon kai ne mai tsananin gaske ya tashi wanda ke sa su ganin dishi-dishi. Kukan ƙannensa da ya ji ne ya sanya sa ware idanunsa da sauri ya miƙe yana mai da dubansa inda kukan nasu ke fitowa. A mugun fusace ya tashi tare da zuwa ya buge hannun Musgira da ke niyyar kaiwa Aiman abinci a baki. Ɗagowa ce tana kallon sa kafin ta miƙe a fusace suna aikawa da juna mugun kallo. Hannu ta ɗaga da niyyar sharara masa mari, sai dai kafin ta kai ga hakan Musgar ya yi saurin riƙe mata hannu. Mugun kallo ta aika masa da shi kafin ta yi magana. Ya yi saurin faɗin, "Me yasa ya kike ba su kalan abincin da muke ci? Hakan ya haramta a gare su, Musgira." Kallon Din ta yi kafin kuma ta ce, "Ya zama dole ne su koyi irin abincin da muke ci, domin kuwa su ɗiyan 'ya'yanmu ne, su ɗin 'ya'yanmu ne a yanzu." Hannun ƙannensa ya kamo, inda ta yi saurin riƙe hannun Dina tana kuma aikawa da Din wani irin kallo. Ransa ne ya mugun ɓaci ya ce, "Ki sake ta." Murmushi ta ce, "Kana saɓawa dukkanin abin da na ce ne don kawai saboda waɗannan shashashin yaran ƙannan naka. Idan kuma ka ci gaba da yin hakan, tabbas abin da kuka gani jiya da daddare kaɗan ne daga cikin sharrin wannan nahiyar tamu. Tabbas zuciyarka ba irin ta mutane ba ce ba, don da kuwa irin ta mutane ce da babu abin da zai hana ka mutuwa jiya bayan arba da karnukan nan da ka yi." "Ke ce kika aikata hakan a gare mu jiya?" ya faɗa cikin ɓacin rai. "Ha ha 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 ha, tabbas ba ni bace. Bari na baka wani labari. Kaga waɗannan karnukan nan? Su ɗin sun kasance masu farautar dare ne, ba sa fitowa har sai dare yayi, sannan duk wanda ya arba da su to tabbas ba sa ƙyale shi har sai sun ga bayan shi. Waɗannan karnukan sun kasance ɗaya daga cikin jinsin karnukan da suka fi kowace hatsari a wannan nahiya tamu. Domin kuwa idan suna faɗa da juna cikin dare, kai ka ce girgizar ƙasa za a yi, don a junansu ma ba sa ƙyalewa, balle kuma duk wanda suka yi arba da shi. Idan sun fito farautar, tabbas kai ɗan baiwa ne." "Ƙarya kike yi, na san ku ne kuke son ganin bayan mu, sai dai ku sani Allah ba zai taɓa ba ku sa'a ba, kuma shine zai ci gaba da kare mu a koda yaushe har mu fice daga nan wurin. Allah shine mai kare mu," ya faɗa yana kallon ta cikin ido. Hannu Dina ya fara ja kuma, sai dai ta ƙi sakinta. Kuka sosai Dina take yi. "Sai mu gani yadda za ku yi ku fita daga nan ɗin. Ita kuma wannan ƙanwar taka, daga yau ba za ka sake sanya ta a idanunka ba, ka rasa ta kenan har abada." Tana faɗa haka ta ɓace ɓat tare da Dina. "Dina!" ya kira sunanta da ƙarfin gaske. Kallon Musgar ya ce, "Ka ce ta dawo min da Dina yanzu, idan kuma ba haka ba zan ƙona ku, zan ƙona komai naku matuƙar bata dawo min da Dina ba. Zan kashe ku dukkan ku," ya faɗa da ƙarfi yana watsi da kuma komai da na kan dining ɗin. Musgar kallonsa kawai yake yi, babu abin da yake hangowa sai tarin matsalolin da za su iya fuskanta zuwa nan gaba.
Matuƙar suka ci gaba da ajiye Din a tare da su. Bai ce komai ba, shi ma ya ɓace. Zubewa Din ya yi a kan gwiwarsa yana fashewa da kuka tare da kiran sunan Dina ɗin. Rungume su Aiman da ke ta faman kuka shi ma yayi yana kiran Dina. Musgira, ina hango tarin matsaloli dangane da riƙe yaron nan a gurin mu, cewar Musgar. Dariya ta kwashi da shi ta ce, "Babu wata matsala Musgar, kana tsoron yaron nan ne ko? Babu wani abu da zai iya yi mana, domin kuwa ƙarfinmu ya wuce inda yake zato. Mun sha gwagwarmaya da manyan-manyan hatsibibai a cikin bil'adama, 'yan uwansu, kuma mu ne ke yin nasara daga ƙarshe, balle kuma shi karan kaɗa miya, babu abin da zai iya yi." Musgira, ba a nan abin take ba, wannan yaron kamar yana da wata baiwar ta musamman ne wanda lallai idan muka yi wasa tabbas za mu halaka. Ki maida ta wurin yayanta. Ba zan taɓa ba. Kafin kuma ta ƙarasa maganar, ɗakin da suke ciki ya ɗauki girgiza. A yau me yake shirin faruwa ne? Cewar Musgar cike da tsoron abin da kunnuwansa suka fara jiyo masa, wanda yake jin kamar ana zuba masa wutar darma ne a cikin jikinsa. Ba komai ba ne illa muryar Din da suka jiyo yana karatun Alƙur'ani. A mun shiga ukun mu, yaron nan zai tona mana fa asiri, cewar Musgira cikin ihu tana toshe kunnuwanta. Musgira, na gaya maki ki maida masa da kanwarsa, amma baki ji ba ko? Yanzu kin janyo mana bala'in da ba za mu taɓa fita daga cikinta ba. Domin kuwa dole ne Sarki Mugal ya fahimci dukkanin abubuwan da ke faruwa yanzu, ya faɗa yana sosa jikin shi da ta fara yin ja. Bacewa Musgira ta yi daga gurin zuwa gurin su Din ɗin, zubewa ta yi akan gwiwoyinta saboda galabaita da ta fara yi. Hannu ta ɗaga masa cikin gigicewa tana faɗin, Ka tsaya, ka tsaya haka nan dan Allah." Din da ke rungume da Aiman a jikin shi, ganin ta dawo da babu Dina ya sa ransa ƙara ɓaci, sannan kuma bai daina yin karatun ba. Ya isa haka, za ka tona mana asiri ne? Ya ishe ka haka, ka bari, kana azabtar da mu, na roƙe ka. Ina Dina? Ya faɗa a tsawace. Shiru ta tana mai da numfashin wahala. Ina Dina? Ya sake faɗa cikin tsawa. Ɗagowa ta da idanunta da suka fara yin ja, jikinta na fitar da baƙin hayaƙi. Ta ce, "Zan dawo da ita, amma kai ma alƙawarin ba za ka sake yin karatun nan ba, don kuwa ba ƙaramar azabtuwa muke yi ba." Ransa ne ya mugun ɓaci, wato ita bata yi tunanin zaman da suke yi tare da su ba ƙaramin azabtuwa suke ba, sai ita da ya so ƙonawa yau ne za ta faɗi haka. Ci gaba da karatun yayi ba tare da ya ma sake bi ta kanta ba. Ihu ta sa tana faɗin, "Zan dawo da ita, ka bari haka nan, zan dawo da ita. Ina take?" Bai gama rufe muryarsa ba ya jiyo muryar Dina na faɗin, "Yaya." Mai da duban sa inda take ɗin tsaye da Musgar da shi ma daga gani a galabaicen yake. Tahowa ta da gudu tare da zuwa ta rungume shi tana sakin kuka, "Wayo Allah yayana." Dina, ya faɗa yana sake rungume ta sosai a jikinsa. "Yaya, don Allah ka zo mu bar nan wurin mu koma gida." Ɗago da ita ya ce, "Za mu tafi, za mu bar nan wurin ba da daɗewa ba in Allah ya in an sha Allahu. Ki kwantar da hankalinki, kin ji?" Kai ta jinjina masa tana jan majina. Riƙo hannun Aiman yayi yana tashi tsaye, kallon Musgira da kuma Musgar yayi ya ce, "Ku mai da mu inda kuka ɗauko mu yanzun nan." Kallon su Musgira ke yi, idanunta na kawo ruwa, don ko kusa ba ta son yaran nan su suɓuce mata a hannunta. Dan ta yi niyyar horar da su ne ta yadda zuciyarsu za ta koma irin ta aljannu marasa imani, sannan kuma ta cusa musu tsananin tsanar iyayensu a zuciyarsu, ta kuma raba su da duniyar mutane gabaki ɗaya. Sai dai bata san babban kuskure suka tafka ba na kawo su duniyar aljannu, domin kuwa a yanzu sarkin su Mugal ya riga da ya san komai, ta san rabuwarsu ya zo ko ta ki ko ta so. Gani ya sun ɓace gabaki ɗayansu daga ita har Musgar. Juye-juye fara faɗin, "Kuna ina? Ina kuka tafi? Ku zo ku fitar da mu daga nan gurin, ba za mu zauna tare da ku ba. Zan ƙona ku idan ba ku maida mu inda kuka ɗauko mu ba." Ɗakin da suke ciki ne ya ɗau wani irin mugun girgiza, abubuwan ɗakin suka shiga farfaɗowa suna faffashewa. Kuka Aiman da Dina suka sa suna sake ƙanƙame yayan nasu. Can duhun ɗakin suka koma. Can lungun ɗakin suka koma yana mai kare su da hannayensa. Bangon ɗakin ne ya fara tsatsagewa kafin kuma ya tarwatse ga baki ɗaya, inda ya saurin mai da kansa ƙasa yana rufa a jikin ƙannan nasa. Mintuna 20 sun shuɗe kafin ya fara jin wata irin iska na kaɗo su, ga kuma tsit da ya ji wurin ya ɗauka. A hankali ya shiga ɗago da kansa inda ya waro idanunsa a razane, yana tashi tsaye ya hau juye-juye yana ƙarewa gurin kallo. Dama kuma abubuwan da yake gani a gurin.
Fili ne mai girman gaske wanda akalla idan zai kwatanta girmansa, to tabbas ya ninka wannan jejin da iyayensa suka je suka inda iyayensa suka je suka yi gida musu, suka musu gida a ciki sau 5. Hankalinsa bai ida tashi ba sai da ya ga halittun da ke zagaye da su, kowanne da irin nashi siffar tsaitsaye suna kallon su, kowanne kuma da manyan makaman da bai taɓa ganin irinsa a duniya ba riƙe a hannunsu. Can ya hango Musgira da kuma Musgar an rataye su ta wuya, hannayensu a ɗaɗɗaure ta baya, inda ƙasar kuwa wata wagegiyar rami ce cikinta ta ɗauke da kuma tana ɗauke da wuta sai bullutsowa take yi. Gefe guda kuwa kuma wata ƙatuwar kujerar zinari ce wacce ta sha ado iri-iri, wanda da alamu nan ne kujerar sarkin Sumugal. Kiɗa da ganga aka fara bugawa kafin kuma a fara rero waƙa, kai ka ce cikin mabambantan murya, kai ka ce 'yan bori ne. Da sauri Sidina suka zo suka kankame shi. Sake waigawa ga su Musgar ɗin da ke kuma ɗaure, yana aika musu da wata irin kallo da shi kaɗai ya san ma'anarta. Kafin kuma ya juyo ga ƙannansa yana zubewa kan gwiwoyinsa, rigar jikinsa ya barka gida biyu yana zaunar da su. Hannayensa ya kama ya ɗaure da na juna, sannan kuma ya sake ya gan wani ya ɗaure na musu idanunsu. Ya zama dole ne mu rayu, ko da za mu mutu ba za mu mutu a hannun aljanu ba. Ko da ni ba zan rayu ba, ya zama dole ne ku ku rayu ƙannena. Ganin waɗannan halittun ba ƙaramin haɗari ba ce ga rayuwarku. Ba zan taɓa bari a cutar min da ku ba. Ya zama dole ne mu fita daga nan gurin yau ɗin nan. Ba zan iya ja da su duka ba, amma kuma ko ba komai zan yi abin da zai sa su da kansu za su mai da mu inda muka fito. Ni din na yi muku alkawarin ganin mun bar nan duniyar nan ba kuma da daɗewa ba. Ya ƙara shi faɗa daidai lokacin da aka tsaye da kiɗa da gangar. Inda kuma a daidai lokacin sarkin Sumugal ya bayyana kan kujerarsa ta sarauta. Kwantar da su din yayi kafin kuma ya tashi ya shiga zana layi da kafafunsa yana mai yin addu'a, inda suka zama suna cikin cycle ɗin layin. Insha Allah babu mai iya tsallake layin nan balle kuma ya samu damar cutar da ku. Babu wanda zai cutar da ku ya ku bil adama, ya jiyo wata katuwar murya yawa saukar aradu tana faɗa hakan. Ko da kuna da niyyar cutar da mu ɗin ma kun yi kaɗan, babu abin da kuka isa ku yi mana. Ha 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 ha. Ya kamata ka gyara furucinka, ka san kuma me za ka faɗa kai bil adama, don kuwa ka sani duk nan babu abu mafi ƙanƙanta kamar ka. Ba a ƙanƙanta abin yake ba, a zuciya abin yake, dama kuma da ma kuma ƙarfin imani mutum tsakaninsa da ubangijinsa. Ha ha ha. Me kake nufi ya kai bil adama? Ba za ku taɓa gane me nake nufi ba, don hakan ba shi da wani amfani a gare ku. Tabbas kai ɗin na daban ne a cikin 'yan uwanka bil'adama ɗin. Ɗaya nake da su, Allah ne kawai yake tare da ni, kuma shine zai kare mu daga dukkanin sharrin irin naku. Ban taɓa ganin jarumi irin ka ba yaro, kamar yadda kuma ban taɓa ganin lusari kuma ragon sarki ba irin ka. Wurin ne ya kece da hayaniya kafin kuma kowa ya tsit bayan sarki Mugal ya ɗaga hannunsa sama. Hakika kana da tarin baiwa yaro, baka da tsoro ko kaɗan. Tabbas na jinjina da irin jarumtarka. Mecece damuwarka? Sannan kuma wane tsautsayi ne ya shigo da kai wannan duniyar tamu? Damuwata bai wuce a mai da mu inda aka ɗauko mu ba. Abin da ya kawo mu nan kuma ka tambayi waɗancan mugayen aljannun mabiyanka. Ha ha ha, tabbas za su fuskanci hukunci mai tsananin gaske, domin kuwa sun karya mana doka wanda duk wanda aka kama da hakan zai fuskanci hukunci mai tsananin gaske, sannan a kore shi daga kuma wannan nahiyar. Wannan ba damuwa ba ta bace ba, burina shine a maida mu inda muka fito. Ha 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 ha. Ba zai yiwu ba, domin kuwa babu wani bil'adama da ya taɓa shigowa cikin wannan nahiyar tamu kuma ya fita da rai. Ha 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 ha. Sai a sannan ne Din ya ɗago ya kalli sarki Mugal. Gabansa ne ya yi mummunar faɗuwa sadda idanunsa suka yi masa arba da irin halittar sarki Mugal. Bai taɓa ganin mummunar halitta mara fasali kamar wannan ba. Saurin sadda kansa ƙasa, zuciyarsa na wani irin bugawa, sai dai ko a fuska bai nuna ya tsorata ba. Ƙanƙantaccen halitta irin ka bil'adama bai isa ya zo cikin wannan nahiya ta kuma ya faɗa min magana son ransa ba. Dole ne na ɗauki mummunan mataki a kanka. Ha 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 ha. Ɗan adam ba ƙasƙantacce ba ne ba, don kuwa ko a cikin Alƙur'ani Allah da kansa ya faɗa babu halittar da tafi ɗan adam daraja a idanunsa.
Kai ne ƙasƙantacce, ƙazaman halitta kamar ka, baka isa ka ce zaka kira bil'adama da sunan ƙasƙanci ba. Dan kawai ya shigo wannan ƙazamar nahiyar taku. Me ke kai ku duniyar mutane har kuke samun mafaka idan ba ƙasƙanci ba? Babu wani halitta mafi ƙasƙanci a doron ƙasa kamar aljani. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.